Sa'an nan fa sai Annabi Muhammad ya je wurin ƙofa aljanna, fa yastaftah, sai ya nemi a buɗe mashi ƙofa aljanna. Ana buɗewa sai ga a cikin aljanna abinda Allah yake ba da labari cikin ta. A'adattu li ibadi as-salihin fil janna ma la aynun ra'at wa udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Nayi tanadi ga bayina kirki a cikin aljanna abinda ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, haka ma bai taba zuwa a cikin zuciyar dan adam ba. Aljanna ta fi ƙarfin tunaninka. مثل الجنة التي وعد المتقين فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من عسل مصفى. Ga ƙoramu ne kala-kala a cikin aljanna, na giya, na madara, na me cikin aljanna fa. Ita Allah ya siffanta game da irin wannan halin aljanna ke da irin wa'annan fa. Fi sidrin mamdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa furushin marfu'a la maqtu'atin wala kaza da kaza cikin aljanna fa. Ƴaƴan itace a cikin aljanna. Bayan shiga a wannan halin cikin aljanna, mutane ana buɗe aljanna a wannan halin za su ga fayatihim min raihiha wa rihanuha, kamshi da ke fita a cikin aljanna zai shigo ya buge jikukunan 'yan aljanna gabaki ɗaya. Suna a shiga cikin aljanna, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum. Mala'iku na fitowa, kai amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, kun fa haƙuri fa, kun yi haƙuri kan bautar Allah, fa ni'ma uqbad daru, ku samu albarka da alkhairi da ke cikin wannan gidan na aljanna. Daga nan fa Abu Ammar Arafa makano, wa ana arafta makano, Sheikh Uthman Arafa makano, kowa ya saurin shiga baki ɗaya. Baka bin hanyar na a ce a gidan malam wani ne, la la la. Game da aljanna fake da irin wannan halin fa. Bisa ga wannan cikin hadda Annabi Muhammad ke wata rana sai yake ce yana ganin wata tsohuwa, sai yake ce mata ya ajuz, ya ke wannan tsohuwar, ki san da cewa fa tsohi ba su shiga a cikin aljanna. Subhanal khaliq. Duk wani da cizo babu shi ba aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Da aka faɗi mata wannan fa, sahabbai suka ce Annabi Muhammad, ya Rasulullah, tilka al'ajuz fa kanat tabki fil bait, tana can kuka kawai take shirarawa a cikin gida, buka an maridan shadida, saboda an ce ba aljanna kenan, wahalar duniya a banza ne kenan. Sai yake ce mata ya ajuz, am lam tasma'i ila qawli Allah jalla fi'ila, baki ji abin da Allah yake cewa ba, inna ansha'nahunna insha'a wa ja'alnahunna abkara irban atraba li ashabil yamin. Baki ji cewa ba Allah ya ce wai ba an ce za ki shiga aljanna ba kina sufanki ne, a'a, sai an mai da ke zankaɗa zai budurwa wannan karan kanta, sannan a sake cikin aljanna. Wannan kenan. So sai hankalin iya musu kwanta kenan ba, babu ko shakka. So idan an shiga a cikin wannan halin kowa zai wuce fa. A cikin wannan halin ne bayan an shiga, Allah madaukakin sarki zai aiko mala'iki daga cikin mala'ikunsa, ya ce musu ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, inna rabbakum tabaraka wa ta'ala yuridu an yazurakum, ubangijin kuna so ya zo ya ziyarce ku, fa hayyau ila ziyaratihi, ku je zuwa ga ziyarar Allah madaukakin sarki. Sai su zo, wa minhum man yamshi, man yani man yajlis, cikin su wani zai zauna akan almiski, wani zai zauna akan haske, wani zai zauna akan minbar, wani zai zauna kaza da kaza. Na ƙarshen su fa zai kasance akan kushin na almiski zuwa ganin Allah madaukakin sarki. Bayan an je cikin wannan halin fa Allah zai zo. Idan Allah zai sai ya ce ya ahlal janna, subhanal khaliq, ya ku yan aljanna, salamun alaikum. Sai su ce mishi mi Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sai ya ce aina ibadi alladhina ata'uni bil ghaibi wa lam yarawni, ina bayina suka bauta mini saba ganin ba a cikin duniya, an ce su yi imani, sun yi imani da Allah madaukakin sarki, ina suke? A yau zan ƙara. Sai ce musu sallu, ku roƙe ni wani abu. A'a, fa yanzu da ba'dhum ila ba'din, sai kowa ya dinga dubin juna ya ce a'a, alam yubayyidu wujuhana wa yuthqil mawazinana wa yuzahzihna 'anil nar. Wai Allah bai nawayar da ma'aunai mu ba, bai sa fuskokin mu sun dinga haske ba, bai faranta mana zukata ba. Sai su ce me za mu roki Allah kuma? Sai su ce to ku dai roƙa dai. Sai su ce mishi ya Allah, nuridu an naraka, muna so mu ganka. Ganan ne wannan ayar za ta fara cewa kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tadharuna al-akhirah, wujuhum yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Suna kallon ubangijinsu. Fa ya'muru bi hijab, Allah umarnin da wa'annan katins ɗin da ke aka kulle Allah, wa hijabuhun nur, labuliya ne na haske, sai gashi kana ganin Allah kamar yadda Annabi Muhammad ya ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatul badr, za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata idan ya fito daren 14, la tudammuna fi ru'yatihi, baka cewa da Allah ya Malam Usman dan jayin gan shi, la, Kowa na ganin Allah gabaki ɗaya. Idan ka je gida kuma cikin wannan halin fa an ga wannan fa, me na ƙarshe cikin wannan kuma? Allah zai sake ce musu ku roƙe ne wani abu. Sai ce Allah, me za mu roƙe ka ne kuma? Sai ce to shikenan, inni qad raditu lakum, ni na yadda da ku, walam iskhad lakum abadan, ba zan sake fushi da ku da abada ba. Babu kalma da za su kasance mafi daɗi ga yan aljanna, wannan yardar ta Allah ta fi ma aljanna daɗi ga baki ɗayanta. Idan ka je gida kuma ga hurun ain wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun, ga sunan fa tatamattu fiha. Ka ji tsoron Allah, kada kai zina. Idan ka ki zina, Allah zai baka mata masu yawa a cikin aljanna. Wa fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun, duk abin da kake buƙata a cikin aljanna akwai shi. Ko me? Ashek Bashir na tambaya wata rana kan wannan, wai cikin aljanna akwai mota? Nace motoci ba mota ɗaya ba. Ai Allah ce mi wa fiha ma tashtahihi al-anfusu, duk abin da rai ke buƙata kuma ido ke jin daɗi wurin kallon shi. Matarka yake cewa fa me alayha hillatin 70 hilla, tana da kayan ado wa'innan kawa kwara 70, amma cikin wannan fa tsakankanin kayan kana ganin muku saqaiha, bargun ƙaurinta kana ganin shi fa. Wa kabiduha mir'atuhu wa kabiduhu mir'atuha, hantan matarka ta aljanna kake kallo ka dinga ganin matsayin madubi gare ka, ita ma ta kalli ta ganta wannan. Amma fa kusan ƴan wa musulmi sai da bin sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah ka samu aljanna ka gafarta.